Shugaba Muhammadu Buhari ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri kan halin da suka tsinci kansu a ciki, sannan kuma ya yi magana mai ɗaukar hankali. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba 'yan Najeriya haƙuri bisa halin da suke ciki a wannan lokaci da kuma irin kallon da suke wa abin kamar mai tsanani sosai. Sannan kuma shugaban ya bayyana cewa yana sane da duk wani hali da 'yan ƙasar ke ciki, kuma zai ɗauki matakin da ya dace a kai. Sannan kuma saura kwanaki kaɗan a yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, Buhari ya bayyana ɗan takarar da ya kamata 'yan Najeriya su zaɓa. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya gode wa 'yan Najeriya bisa zaɓensa da suka yi ya yi mulki a ƙasar nan har sau biyu, daga shekarar 2015 har zuwa shekarar 2023. Shugaban ya bayyana cewa ya yaba da ƙoƙarin da 'yan ƙasar bisa wannan karamci da suke bashi na zaɓarsa wato a matsayin shugabansu. Idan ba ku manta ba, saura kwanaki 6 kacal a yi zaɓe a Najeriya. Shugaba kuma Muhammadu Buhari na da ɗan takararsa na jam'iyyarsa ta APC da ya tsayar da shi don ya maye gurbinsa. Sannan kuma da yake yi wa 'yan Najeriya bayanin godiya a shafinsa na Facebook, Buhari ya ce, "'Yan uwana 'yan Najeriya, ina so na yi amfani da wannan damar har ila yau don gode muku bisa zaɓata da kuka yi na zama shugaban ƙasa har sau biyu." A ɓangare guda, shugaban ƙasan ya ba 'yan Najeriya haƙuri bisa halin da ake ciki bisa wato la'akari da abin da yake faruwa na ƙa'idoji da gwamnatinsa ta samar. Daga ƙarshe yake cewa shugaba Muhammadu Buhari, ina so na tabbatar muku cewa ina sane daram da halin da kuke ciki da kuma kuke fuskanta saboda wasu ƙa'idoji da gwamnatin ta kawo waɗanda aka yi su don nufin kawo ci gaba a ƙasar nan baki ɗaya. Ina roƙon ku da ku ƙara haƙuri yayin da muke ɗaukar matakan da za suka dace don sauƙaƙe waɗannan wahalhalu. Idan Allah ya yarda, akwai wato waraka a nan gaba kaɗan. Sannan kuma a wani ɓangare na guda, shugaban ƙasa ya bayyana cewa akwai buƙatar 'yan Najeriya su zaɓi Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Buhari ya bayyana cewa ya yarda da Tinubu kuma tabbas shi ne zai yi abin da ya dace bayan ya sauka daga mulki. Ya kuma bayyana cewa shi ba ɗan takara ba ne, amma APC ta zaɓi Tinubu kuma shi ma shi ne zaɓinsa. A wasu muhimman kanun labarai kuwa, yanzu-yanzu Tinubu ya kutsa wurin taron shugabannin APC da gwamnoni sama da 10 suka wato aiwatar da shi. Sannan kuma hannunka mai sanda, saura kwanaki 6 kacal Buhari ya yi faɗi wato ɗan takarar da ya kamata a zaɓa. Magana ta ƙare, EFCC ta yi magana